Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu yanzu shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya tura wani zazzafan saƙo zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara ku ji abin da ya bayyana, domin wannan saƙo ne mai mahimmanci ga duk wani ɗan Nijar wanda ya kamata ya tsaya ya saurara. Inda a yanzu haka mai sauraro za mu saka maka cikakken bidiyon domin ka ji irin maganganun da Abdurrahman Tchiani a lokacin da 'yan jarida suka tare shi suna mai tambayoyi, kuma wannan amsar da ya bayar ta yi wa mutane daɗi. Hakan ne sa a yanzu haka kai ma muke so ka tsaya ka saurari wannan bidiyon domin ka tantance maganar da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya wato Abdurrahman Tchiani. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya saki wani zazzafan bidiyo zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, domin kuwa ya ji abubuwan da suke faruwa da kuma irin halin da ya kamata a ce kowa ya sa kansa a yanayin rayuwar nan. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana wasu abubuwa wanda ya zamto gaskiya ne abin da ya faɗa, domin kuwa in dai ka tsaya ka saurari wannan bidiyon za ka fahimci abin da muke gaya maka. Ga cikakken bidiyon ka saurara domin ka ji abin da shugaban ƙasar ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka dai again, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga bidiyon ka kalla.
Mu yi shi saboda muna son ƙasarmu ta ci gaba kullum, kan mu sa son rai. Shi yasa nace mutane muna jin maganganu shari'a, akwai waɗanda ƙasa take da alhaki bisa wuyansu, suke shari'a, a bar su su yi shari'a. Amma ni na ce ni juju ne, ni soja ne, kaga na kawo Ko cikin kuma wani ya ce shi juju ne, shi soja ne, ko shi ɗan kasuwa ne, ba ta yiwa.
Abin bai.
Kowa ya yi aikin shi tsakanin shi da Allah. Wanda ya ci amanar ƙasa, Allah yana shaidu.
Za ta hito.
Eh, ita kuma an ka ce amana gona Allah, ba ka iya ka ci amana ka tai da ita, tun duniya za a saka ma. To wannan mu ga sanin mu Nijar mun ka sa gaba. Mun sa Nijar gaba tunda mun san Nijar guda ce. Shine ni kare ni ce ban san wata Nijar ba. In akwai wani da ya sani, Wannan mu babu da wannan labari.
Babu.
Amma ƙasar mu guda ce. Kenan duk abin da muke yi na haɗin kan 'yan ƙasa ne don ƙasa ta ci gaba. Muna nan yau sai kuka muke yi don ƙasarmu da an ce ƙasar baya sai a fara zanawa da Nijar. Mu kuma mun san da cikin kai ne mutane sun kamai da ƙasar su baya. Amma zahiri Allah bai maida mu baya ba. Kuma insha Allah nuhin shine Nijar ta zanwa da ƴan waƙa ke gai watan sallah sha kallo.
Allah ya sa.
Ƙasa da gaban ƙasashe duka Shine nuhin.
Allah ya sa.
Ko mun yi kuskure, Allah na yi mun shaidu. Ba dan mu cuta ma ƴan Ba wannan ne ba nuhu.
Allah ya taimaka.
Kuma muna fata Allah kai ya bari mu cika burin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Abdurrahman Tchiani ɗin ya bayyana. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan bayanin da ya yi. Sai dai kuma a yanzu haka duk wanda ya kalli wannan bidiyon na san cewa zai bayyana cewa wannan maganganun da Abdurrahman Tchiani ya yi, sai shugaba na gari ne zai bayyana waɗannan kalaman, domin kuwa idan mutum ba shugaba ba ne na gari, babu yadda za a iya bayyana wannan kalaman har ya fito ya bayyana wa jama'arsa na ƙasar Nijar gaba ɗaya. Mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa wannan mulkin da suke ciki na Abdurrahman Tchiani ya fi musu kwanciyar hankali a kan mulkin Bazoum. A lokacin da aka yi juyin mulki, ka san cewa an yi ta hayaniya a dangane da juyin mulkin, inda wasu sun bayyana cewa ba su ji daɗin juyin mulkin da ya faru ba, wasu kuma sun bayyana cewa juyin mulkin da aka yi shi ya zamo alkhairi a garin ƙasar Nijar, domin kuwa a yanzu haka ta fi zaman lafiya. Muna fatan Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a sauran ƙasashen ma, Allah ya kawo zaman lafiya, ya yaye mana wannan tsadar rayuwar da muke ciki. Amin summa amin. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.